Mai girma gwamna, yau wata 31 da kafa gwamnatin APC a Katsina da Jigawa da Kaduna da Sokoto da Kebbi. Wani aiki na musamman Bola Ahmed Tinubu ya yi wa jihohin da za su yi alfahari da shi cewa albarkacin suna cikin APC aka yi musu, har Kano take kuɗin ita ma a yi mata? Inda ya dasa alamar tambaya, kana ya ba da amsa da cewa babu. Abin tambaya a nan, tun watanni 31 da hawan gwamna Abba Kabir Yusuf, akwai wani watan da gwamnatin tarayya ta riƙe kuɗin Kano ta hana gwamnatin Abba ta kashe su yadda ta tsara? Inda ya dasa alamar tambaya a nan ma, sannan ya ba da amsa da cewa babu. Rubutun Bello Sharaɗan ya ci gaba da cewa mai girma gwamna, ka manta cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamna a Legas shekara 8 daga 1999 zuwa 2007 a cikin jam'iyyar AD, wadda ta koma AC, ta kuma rikide ta koma ACN, sannan ta gadar da gwamnonin Fashola da Ambode, kuma gwamnatin tsakiya PDP ce ke mulki. To Bello Muhammad Sharaɗa ya ce magana ta gaskiya, ba saboda ci gaban Kano gwamna Abba Kabir Yusuf ya shiga jam'iyyar APC domin a haɗa kai ba, inda ya ce magana ta gaskiya magana ce ta ci gaban APC da duk wani shirin mulkin kama karya da kuma ƙarya da farfaganda. Mai sharhin nan kan lamarin siyasa a jihar Kano, tarayyar Najeriya, to Bello Muhammad Sharaɗa ya ce magana ta gaskiya, ba saboda ci gaban Kano gwamna Abba Kabir Yusuf ya shiga jam'iyyar APC domin a haɗa kai ba, inda ya ce magana ta gaskiya magana ce ta ci gaban APC da duk wani shirin mulkin kama karya da kuma ƙarya da farfaganda. Bello Sharaɗin da ya yi wannan rubutu ne a shafinsa na Facebook, inda rubutun nasa ya kasance kamar haka. Abba Kabir Yusuf a APC. Na saurari jawaban da Abba Kabir Yusuf ya yi a Coronation Hall da yammacin jiya Litinin. Jawaban ya yi su ne a gaban taron jama'a don su shaida sauya shekarsa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Ya yi bayanin dalilinsa na shiga jam'iyyar APC. Babban dalilin da ya dogara da shi shine samun haɗin kai da duk sauran 'yan siyasa a Kano da tarayya domin a samu zaman lafiya da ayyukan raya ƙasa a fannin noma da ilimi da lafiya da sana'a. Haba mai girma gwamna, yau wata 31 da kafa gwamnatin APC a Katsina da Jigawa da Kaduna da Sokoto da Kebbi. Wani aiki na musamman Bola Ahmed Tinubu ya yi wa jihohin da za su yi alfahari da shi cewa albarkacin suna cikin APC aka yi musu? Inda ya saka alamar tambaya, inda ya ƙara da cewa babu aikin da ya fi komai muhimmanci a wurin mutanen Northwest, wato arewa maso yamma, da ya kai tsaro da wutar lantarki. Mai APC ta tsinana musu a wannan ɓangarorin har Kano take kuɗin ita ma'aimata? Inda ya dasa alamar tambaya, kana ya ba da amsa da cewa babu. Haka zalika na ji gwamna yana cewa za su haɗa kai domin ci gaban Kano da kawo mata alheri. Abin tambaya a nan, tun watanni 31 da hawan gwamna Abba Kabir Yusuf, akwai wani watan da gwamnatin tarayya ta riƙe kuɗin Kano ta hana gwamnatin Abba ta kashe su yadda ta tsara? Inda ya dasa alamar tambaya a nan ma, sannan ya ba da amsa da cewa babu. Haka kuma ya ƙara da cewa tsakanin watannin nan fa an aikowa da Abba Kabir Yusuf kuɗi na jiha da ƙananan hukumomi 44, wanda lissafin su ya doshi tiriliyan 2. Amma me aka yi a harkar ruwa da noma da gina tattalin arziki da ilimi da lafiya da muhalli? Inda nan ma ya dasa alamar tambaya, kuma ya ba da amsa da cewa babu, sai taɓin gishiri. Rubutun Bello Sharaɗan ya ci gaba da cewa mai girma gwamna, ka manta cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamna a Legas shekara 8 daga 1999 zuwa 2007 a cikin jam'iyyar AD, wadda ta koma AC, ta kuma rikide ta koma ACN, sannan ta gadar da gwamnonin Fashola da Ambode, kuma gwamnatin tsakiya PDP ce ke mulki. Ni dai a iya sani na da tarihin da na karanta, jihar Kano 'yantacciyar jiha ce a siyasa tun a jamhuriya ta farko. Kanawan Dabo NEPU suka yi, ba gwamnatin NPC mai gwamnatin tsakiya ba. PRP suka yi a 1979 zuwa 1983, ba su bi NPN ba mai mulkin ƙasa ta Shehu Shagari. Haka zalika shekara 8 ɗin da Malam Ibrahim Shekarau yana mulki a Kano, jam'iyyar ANPP ya yi, alhali PDP ce ke mulki a gwamnatin tarayya. Wannan bai taɓa hana gwamnatin jihar Kano ta yi aikin da al'umma suka zaɓe ta ba.
Inda sadararsa ta ƙarshe ya ce magana ta gaskiya ba saboda ci gaban Kano ne aka haɗa kai aka shiga jam'iyyar APC ba. Dukkan abin da aka faɗa da sunan haɗa kai cuta ce aka shirya da ci gaban Kano. A'a, magana ce ta ci gaban APC da duk wani shirin ta na mulkin kama karya da ƙarya da kuma farfaganda. In ji marubucin kuma mai sharhi kan lamuran siyasa a jihar Kano tarayyar Najeriya, Bello Muhammad Sharaɗa. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.